Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 20. Hadim ta ce, "My star, akwai ayan tambaya akan yarinyar nan fa. Ka manta wannan rigan shine fa wanda na gani a fashion nai ta nema ban samu ba. Ina to ita ta samu?" Nabil da duk ya wani duburburce rashin sanin amsar da zai bata ya ce, "Ke ma wa ya san iya yawan kayanki, komai kika gani kina so. Duk kin cika mana gurin kaya. Wannan da hannuna na siyo miki amma ban ga kin sa ba, sai dai na ga sanda kika haɗo kayan da zaki ba wannan yarinyar da wannan a ciki." Hadim ta ce, "Wallahi to ni ban ma kula ba. Da na sa dan yayi min. Dubi yadda take juya mazaunai a ciki, wannan da ta samu waje irin fallen da za ta ringa yi." Nabil ya ce, "Ba wani nawa kike tarawa ki ba da ba tare da kin sa su ba?" Hadim ta ce, "Ai ko zan ba da ba zan ba wannan mai kyau ba wallahi. Ban san na bata ba." Hadim ta ce, "Ni duk ba wannan ba, kaga wani sabon raini da wani falli a tattare da ita kuwa?" Nabil ya ce, "Dama fa an ce idan mace mai ciki cikinta ya girma za ta fara canza hali." Hadim ta ce, "Haka ake cewa, amma ita wannan kaga idan muka bari ta rena mu aikin ba zai tafi daidai ba." Nabil ya ce, "Haka ne, mu shiga mu gaisa da baby, ina jin bacci." Ta ce, "Ai ni ba zan shiga ba don ka san ba na son raini, shiga ka fito kawai." Ai Nabil ji ya yi kamar sallah, cikin sauri ya yi hanyar bedroom ɗin. Hadim ta ce, "Ɗoki kenan, to ka gaida min da baby." Shi ko juyowa bai yi ba ya shige. Ya bar Hadim da tunanin ya aka yi Fandau ta goge haka. Fatanta ta yi luwai. Yarinyar da da take durƙusawa ta gaida ita jikinta na rawa ce yau take mayar min da magana. Lallai sai na ɗauki mugun mataki a kanta. Ta zauna tana jiran fitowar Nabil. Yana shiga ya ganta kwance idonta a sama, gefen idonta da guntattakin hawaye. Bed ɗin ya haye ya kwanta a gefenta. Bakinsa ya kai daidai kunnenta ya ce, "Yauwa, na gode, ko gaba kar ki yarda ta ƙara zagar mana mama." Ƙaramin bakinta ta motsa za ta yi magana, ta ji ya cafke lip ɗin nata cikin nasa. Romance masu zafi ya shiga aika mata, ita ma dama ƙiris take jira, ai nan da nan ta wani irin burkice, don a duniya ba abin da ta fi so irin ta ga yana mata wasa da bums. Nabil yana koyar da ita wasu darussa masu wahalan fahimta. Cikin wani irin murya ya ce, "Ke ma kina so ko? Ga shi har wani gurnani kike kamar wata zakanya. Dama haka kike so kenan?" Har wannan lokacin idonta a rufe ta ja hannunsa ta ɗaura a ƙasan maranta. Cusa hannun ya yi cikin pant ɗinta jin ta yi wani irin jiƙewa fiye da tsammaninsa. Ai wani irin harbawa sandan girmansa ya yi, duk jikinsa ya fara rawa. Ga fargaban Hadim tana nan a falo. Ya shiga tsaka mai wuya wanda idan ya ce zai fita a haka Hadim za ta gane sha'awansa ya motsa. Za ta kuma gane dalilin Fandau ne. Don idan da bai taɓa kaiwa wannan matakin ba, me yasa idan yana tare da yarinyar nan shi kansa tsoron kansa yake? Kuma ma tana da juriya fa da take iya ɗaukansa. Jin hannunta a kan sandan girmansa bai san sanda ya miƙe ma yana tafiya kamar na 'yan kaciya. Sai haɗa hanya yake je bakin ƙofan ya canja security ya dawo. Sai da ya ɗan samu nutsuwa ya fara jin yadda ake sa securitin ƙofan yana cewa bai yarda ba sai an sake. Da sauri ya sauka, ko goge jikinsa bai tsaya ba ya zura wando ya ce, "Ki yi sauri ki shiga ki wanke jikinki." Ta miƙe don ta gane a kiɗime yake. Tana tashi.
Ya ga inda ya ɓaci ya ce, "Goge nan, kuma idan kin shiga banɗakin kar ki fito har sai mun zo za mu buɗe ki da kaina." Sai ya yi hanyar ƙofan, yana zuwa ya dinga saka "Number is wrong" security da gangan don ya san Hadim tana ji. Haka ya dinga yi, can ya zaro wayansa ya yi ta kiran number Hadim duk don ya tabbatar wayan ba a hannunta yake ba. Can dai ya sa ya buɗe yana cewa, "Canja security ɗin kika yi? Na yi na yi ya ƙi buɗuwa, wallahi kin ban wahala." Hadim ta ce, "Wallahi ni ban taɓa security ba. Da na ji shiru ne ma na zo na taɓa ƙofan sai na ji da security. Bayan da ba a sawa bedroom. Amma a cire gaba ɗaya saboda kar a je wata rana ta rufe a kasa gano kan ƙofan. Tana ina ne?" Ta yi maganan tana shigewa cikin ɗakin. Munafikin kwa taɓe baki yayi ya ce, "Ni ban ganta ba. Ina ga ta ɗauka wani abun na zo shi ya sa ta ƙi fitowa a bathroom ɗin." A nan ma Hadim ta sake tabbatarwa eh Fandau a toilet ɗin take zama. Ta ce, "Rabu da ita, zan koya mata hankali ai." Sun jira sosai bata fito ba. Hadim ta je ta taɓa ƙofan ta ce, "Wallahi nan ɗin ma da security ta sa." Da ƙyar Nabil ya buɗe. Hadim ta yi ta mita, ta yi ta mata masifa kamar ta cinye ta. Da jan kunne kar ta ƙara shanya mata miji. Ita kuwa Fandau a tsaye take ta sunkuyar da kai ta yi wankan ta maida kayan jikinta kamar ba a yi komai ba. Hadim ta ce, "Dalla fito mu gaisa da bebinmu mu tafi. A gajiye muke, kuma idan kika sake taɓa ƙofan banɗaki ko na ɗaki to shocking zai ja ki." A haka ta fito suka yi ta mata shirmensu a ciki suka fita. Cikin Fandau ya cika wata 9 har lokacin Nabil yana satan shigowa wajen Fandau. Da ƙarya da dabarunsa sun sake ƙaruwa, sai dai yanzu yana tausayin Fandau ɗin saboda girman cikinta. Kuma har wannan lokacin Dr. Muktar yana bin bayan su bari a duba lafiyan cikin fur suka nuna ba su yarda ba har ya yi fushi ya rabu da su. Tun cikin yana wata 7 Hadim ta fara ɗirkawa Fandau maganin zaƙi irin na gargajiyan nan wanda ta sa Mama ta haɗa mata, amma tun a sannan Mama ta ce mata, "Hadim, ku da na asibiti kuka fi yarda da shi, don me za ki haɗa da na gargajiya?" Ta ce, "Ni dai Mama na fi son na gargajiyan." Mama ta haɗa mata shi take ta faman ɗirkawa Fandau. Suna zaune a lambu suna shan iska Hadim ta cire cikin ko na ce tsumman da ta saba cusawa ta ajiye a gefe, sai firansu suke yi cikin nishaɗi. Sai kawai suka ji muryar Yasmin a kansu tana cewa, "Anty, an yi baƙi." Nabil ya kalli cikin Hadim da ya ga ya kalli Yasmin ya ga sai zare ido take yi tana kallon cikin Hadim cikin tsoro. Ai wani irin tsawa ya daka mata, "Ke 'yar iska, ban ce kar na sake ganin ki kin shigo min ba? Ban ce kar ki ƙara shigo min ba sallama ba?" Jikin Yasmin na rawa ta juya, a zuciyarta tana cewa, "Anya Anty Hadim mutum za ta haifa? Cikin wataran akwai wataran babu? In kuwa mutum ne to da wani abu a ƙasa. Ina da ja da wannan cikin, ban yarda da shi ba. Gaskiya ma ba banza ba. Ai na ji yadda suke faɗa da doctor akan ba ta zuwa awon ciki, amma zan bar abin a raina, idan na je gida na gaya wa Inna." Yau Fandau tun safe take zubar da wani irin ruwa wanda dama tana zubarwa amma na yau ya fi na kullum. A hankali take jin ciwo a maranta, ga cinyoyinta sun ƙara mata nauyi, da ƙyar take jan su, kafin azahar har ciwo ya ƙaru don ko zama ya gagare ta, sai faman yarfe hannu take tana tsaye ta kasa zama, idan ta ce tafiyan ba iyawa za ta yi ba.
Kawai sai ta daure ta tsugunna tana yarfa hannu ta riƙe katakon gadon gam tana ta addu'a. Sai dare su Hadim suka shigo don ba su wuni a gidan ba ne. Amma tunda ta shiga watan haihuwa ba sa nesa da ita. Fandau ta gama jigata don kukan da take ma gagaranta yayi, duk idonta ya firfito, kamanninta ya canza. Tana jin motsin shigowa ta ɗago da kanta, dukkansu da gudu suka ƙaraso inda take, cikin kiɗima suke tambayanta lafiya? Bare Nabil da ya yi saurin rungumota jikinsa daɓar ta zauna cikin jini kamar ba Nabil ba mai tsananin jin ƙyanƙyami. Hadim ganin jini da yawa kamar ba a jikin mutum ya fito ba, kawai sai ta kama kuka. Fandau ta ɗaga kai ta kalli Nabil, ta kamo hannun ta ɗan kama shi wani fefa a hannunsa, cikin dishashewar murya ta fara magana tana cewa, "Wannan mama ta zaka kaiwa, idan ka je anguwan Gargar ka ce gidan Zanna Madu za a nuna maka, mamata sunanta Asiya, a bata da hannunta ko ƙanwata Bagana. Idan mama ta ce ta yafe min to nima na yafe muku duk abin da kuka min, amma idan bata yafe mini ba nima ban yafe muku ba." Cikin kiɗima Nabil ya fara cewa, "Ba za ki mutu ba ƙanwata, wallahi ba za ki mutu ba, ni da hannuna zan ɗauke ki na kai ki wajen mama da ranki da lafiyarki. Hadim, ɗaga ta mu kai ta asibiti," Nabil ya faɗa. Ita ma cikin kuka ta ce, "Ta ya za mu kai ta asibiti? Ka manta haifuwan sirri za ta yi? Ai ba wani asibiti da za a kai ta, asirinmu ya tonu." Nabil ya ce, "Hadim, kina da hankali kuwa? Ana maganar rai kina wani maganar tonon asiri." Yana cikin haka ya ga Fandau ta yi wani irin miƙa tana salati. Da sauri Nabil ya sake rungumanta cikin kuka yake cewa, "Wallahi ba za ki mutu ba, wallahi ba za ki mutu ba." Duk jikinta rawa yake gam ta ƙanƙame shi cikin wani ƙarfi da Nabil bai san mace tana da shi ba, don idan an ce ya ƙwace ba zai iya ba. Gumi ne yake keto mata, salati kawai take yi, wani irin nishi ta ji ya zo mata ta sake ƙanƙame Nabil gam. Hadim sai yanzu ta tsorata don ba ta taɓa ganin haihuwa ba, a zatonta fitar rai ne ganin yadda Fandau take yunƙurin cikin ƙarfi. Abin da ya bata tsoro ta ce, "Nabil, idan ta mutu ya za mu yi?" Ta faɗi haka tana cikin rikicewa. Shi ko Nabil yanda Fandau ta damƙe shi ko halin magana ba shi da shi balle ya yi yunƙurin tashi. Shi kansa gumi ne yake keto masa, duk addu'ar da ya zo bakin shi yake tofa mata. Cikin sa'a a wani yunƙuri ta yi da ƙarfi sai ga wata sunkuceciyar 'ya ta faɗo. Dama yau riga da zani ta sa, zanin dama ya daɗe da kuncewa, sai siket ɗinta na ciki. Ajiyan zuciya ta sauke ta saki Nabil, shi ma jawo ta yayi jikinsa ganin yadda take sauke ajiyan zuciya, ya rungume ta gyam yana sakin ajiyan zuciya, bai san me aka haifa ba ma. Sai ji yayi Hadim tana cewa, "Kutuma mace ce ma, baƙa mai kamar ki kika haifa mana." Nabil ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Sai faman shafa kan Fandau yake. Ya ce, "Yanzu ina ne yake miki ciwo?" Sai a sannan Fandau ta buɗe ido ta ce, "Ruwa zan sha." Da sauri Nabil ya sake ta ya yi hanyar kicin, yana zuwa ya buɗe firij ya ɗauko robar ruwa ya ɗaga kanta ya ba ta ta kurɓa. Ɗaya ta yi ta tuno da mai jego ba ta shan ruwan sanyi a saninta, ta zare bakinta ta ce, "Na zafi nake so." Ya juya zai yi kicin Hadim ta Da take ta faman faɗan an haifi mace kuma baƙa, amma kuma ta ɗaga 'yar ta ɗaura ta a cinyarta tana goge ta. Ta ce, "Nabil, ka ga mace ta haifa fa." Ya ce, "Good, mai kyau kenan." Ta sake cewa, "Amma fa ta fi ta kyau, zo ka ganta." Ya ce, "Ina zuwa." Hadim zanin Fandau da yake cikin jini Hadim ta jawo ta kwantar da 'yar ta nufi lokan gadon Fandau inda dama ta tanadi almakashinta da zare duk ta kawo pad ɗin ta ajiye ta ɗauko ta saita yatsanta kamar yadda aka mata bayanin yankan cibiya. Ta yanke ta ɗaure ta ɗauko wani zani a wardrobe ɗin Fandau ta naɗe 'yar. Daidai lokacin Nabil ya fito da cup a hannunsa ya tashi Fandau ya bata. Hadim ta kalle shi ta ɓata rai ta ce, "Wai Nabil meye haka? Ruwan ma sai ka bata?" Cikin tsawa Hadim ta kalle ta ta ce, "Ke kalle ni, idan za ki ma ware ki ma ware, ki taimaki kanki don mu muna fita a ɗakin nan ba ƙara shigo miki za mu yi ba sai mun je mun dawo, kafin nan kin gama jegon. Don muna zuwa za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kin haifo wa mijina abin da yake so mace, ni namiji nake so, don haka ba ki kuɓuta ba. Da namijin kika haifa ne ma wataƙila shi ya haƙura mu sallame ki, in kin ga mun bar ki to kin haifi namiji. Amma abin da zan gaya miki, ki taimaki kanki ki cire ragwanci, ki gasa jikinki da ruwan ɗumi. Don inda wannan sunkuceciyar 'yar ta fito ba ƙaramin buɗewa ya yi ba, in ba haka ba ki ruɓe wallahi." Tana gama faɗan haka ta ɗauki zanin Fandau da yake cikin jini ta ɗaura a jikinta ta cire siket ɗinta ta zauna daɓar a cikin jinin da ƙazantar haihuwanta ta goggoga cinyarta take ta yi jagab kamar ita ta haihu ta miƙe ta kalli Nabil ta ce, "Zo mu tafi mu nuna wa Yasmin ko?" Nabil ya kalli Fandau da kanta yake sunkuye tana zaune cikin jini har yanzu ya kalli Hadim da ta rungumi jaririya tana kiran su tafi. Ya ce, "Haba, ya za mu fita mu bar ta cikin wannan hali, mu taimaka mata da ko da gyaran wajen ne mana." Yamutsa fuska Hadim ta yi ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, zuciyata ba ka ga yadda take tashi ba, ko wannan tsayuwan ƙarfin hali nake, ga zaninta da na ɗaura don ya zama shaida a wajen Yasmin da ma ma'aikatan gidan nan ya dame ni da wani irin zarni, so nake mu je na kunce, zuciyata sai haurowa take." Nabil ya ce, "To ki tsaya ni zan gyara." Ɗaukan Fandau ya yi ya yi hanyar bathroom da ita. Wani kishi ne ya kama Hadim, cikin tsawa ta ce, "My star, a gabana kake ɗaukan wata?" Ya juyo ya mata wani irin kallo ya ce, "Me yasa wani lokacin imaninki ba shi da yawa ne? Idan ban ɗauke ta ba kina ga za ta iya tafiya ne? A gaban idonki ta ci wannan azaban." Ita ma cikin ɓacin rai da kishin yadda Fandau ta yi wani lif a jikin mijinta. Ta ce, "To meye wani azaba a haihuwar mace, mace ce fa ta haifa." Nabil wani kallo ya mata ya ce, "In fitsari kayan banza ne, kaza ma ta yi mana." Yana faɗan haka ya shige da Fandau bathroom ya sauke ta a bakin bathtub. Ya haɗa mata ruwan wanka mai ɗumi ya sa ta ya ce, "Za ki iya yin wankan?" Ko gyaɗa masa kai ta yi. Ya ce, "Yauwa, ki dinga kula da kanki don mu a yau za mu tafi don su Ummi dama ba su so Hadim ta haihu a nan ba, sai cewa muka yi dokta ya ce ba a so ta yi zaman jirgi, cikin zai iya samun matsala. Don haka muka musu alƙawarin a ranar da ta haihu a ranar za mu taho. Don haka ki kula da kanki kin ji?" Abin da ta ce, "Ai za ki iya ruɓewa don ki kula ni ma ina Kai su zan dawo, cikin kwana 3n nan za ki gani.